Amma ina son ki faɗa min mene miki kika tsane ni, mene miki kika rusa min gaba ɗaya farin ciki na?
Ni ban tsane ki ba, amma kuma na fi son kaina a kanki.
Ina son ki sani, ba zan taɓa yafe miki cin amana da kika min ba. Kuma daga yau mun ɗora ɗamarar yaƙi da ni da ke har abada. Daga kaina ba za ki ƙara cin amanar wata ba.
Ilham kenan. Idan takamarki shiri ne, to ni a tafe na kwana. Ina son Kebi kuma sai na aure shi, don haka barazanan ki ta yi kaɗan ta sa in ja baya. Idan kuma kina ga ciwon zaki kashe aurenki ne ki zo mu buga da ni da ke, to mu zuba mu gani, ga fili nan ga mai doki.
To bari in gaya miki, ba a rabuwa da miji a wannan zamanin da ake wuya samun mijin aure. Mijin yar uwarki ne kawai da kuke ciki ɗaya zaki iya sayawa, ba ruwanki da shi, amma ko mijin wace ce a duniya ki so shi.
Me wannan?
Kina nufin baki san ko menene wannan ba?
Eh.
To wannan da kike gani shine abin da na ci na rayu har na girma na kawo haka. Kuma ina da yaƙinin cewa ke ma da shi kika ci kika gina wannan jikin da yake tunƙaho da shi.
Allah ya kiyaye, wallahi ni ba da ƙosai da koko aka rene ni ba.
Au, ikon Allah, ashe ma kin san sunansa.
To, ina ganin mafita dai yanzu guda ɗaya ce ta rage muku.
Wacce ce, Hajiya?
Filinki da ya gidan.
Ajiya, kamar ya ban fahimci inda kika dusa ba fa.
Na farko dai filin da ka gina shine kaɗai kadar da Ilham take da shi. Ni ma kuma kuɗin da na ranta maka ka ƙarasa gini shine kaɗai kuɗin da nake ajiyewa. Kaga dukan ba za mu iya taimakawa ba a halin yanzu da komai. Kaga idan aka sai da gidan za ka iya damun da kuɗina, abin da ya saura kuma sai a yi jari da shi.
Ilham.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.